Farfesa, mu koma ita gwamnati. A baya-bayan nan ko a kwana-kwanan nan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da haƙo man fetur a arewa maso gabas. Arewa maso gabas nan ita ce ake wa kallon yankin da Boko Haram ta ɗaiɗaita. Sai gashi an samu man fetur, shekara shekaru ana ta nema, kuma yanzu ya tabbata. Shi Buhari na shi ya ƙoƙari aka same shi a jihohin Gombe da Bauchi. Ko iyaka wannan abu shi Buhari ya bari bai bawa arewa wani ɗan ba na tattalin arziki ba?
Wato mun san dama akwai mai a wuraren nan, kuma akwai mai a arewa maso yamma da yawa, kuma akwai gold, duk mun san da wannan. President Muhammad Buhari an yi ƙoƙari, ba wai shi ya samo man ba, man na nan, amma an yi ƙoƙari an haƙo, an ce akwai mai a wurin. Kuma ba yau aka fara nema ba, an daɗe ana neman mai wurin, an nema. To, lokacin shi ne aka haƙo, aka tabbatar cewa akwai mai. Amma yanzu ai mun san akwai gwal
Zamfara.
A Zamfara. Ina gwal ɗin yake? Jama'a su gaya mana me Matawalle yake. Mun ga lokacin da ya ɗauki gwal guda huɗu ya je wurin President Muhammadu Buhari ya nuna mashi, sannan aka ce kai CBN. Amma tun lokacin ba mu san inda gwal ɗin yake ba. Suna haƙowa suna fidda shi ƙasan nan, daga ƙasan nan.
Wancan zargin akwai shi kenan da ake cewa ana zuwa ana kwasa.
Babu zargi. Babu zargi wannan Babu zargi, wannan gaskiya ne. Akwai gwal a Zamfara, suna haƙowa suna fidda shi ƙasan nan. Jama'a, shi yasa kake ganin ta'addanci ya fi yawa a Zamfara. Gusau ne makaranta, shi yasa abin ke ƙona mana rai. Akwai arzikin ƙasa a wurin nan, amma mutane na cikin talauci don rashin adalcin shugabanni. A Zamfara aka fara wannan. Saboda haka, sannan kuma kana maganan mai, dubi abin da ke faruwa. Ba a taɓa gwamnati da ake satan mai ba kamar yadda ake yanzu, ba taɓa ba. Ni da wayona ina iya tuna gwamnatoci 13, daga General Yakubu Gowon muna secondary school har wannan President Muhammadu Buhari, gwamnatoci 13. Ba a taɓa gwamnatin ta shigo mulki ba da kyakkyawan zaton jama'a, jama'a ma ba na Najeriya ba, na duniya duka. Amma duka ga yadda abu, kuma ba a taɓa gwamnatin da ake satan mai kamar yanzu ba.
Amma akwai wani magana da ake faɗi cewa masu hikima suke faɗa, idan ka yaƙi cin hanci, cin hanci zai yaƙe ka. Ba ganin wannan yaƙin da shi Buhari yake yi ga ɓangaren cin hanci shi yake dawo masa suna yaƙasa su ma?
In da ma kana yaƙin cin hanci ne, don mu ba mu yaƙin da ake ba.
Ya fa ce ba a taɓa ganin an gurfanar da manyan-manyan mutane an kai su prison sai a lokacinsa.
Kuma ya fidda su. A lokacin shi aka kai gwamnoni biyu prison kuma ya fidda su.
Aka yafe musu.
To, saboda haka
Wataƙila ko sun yi da na sana abin da suka yi.
Wato sai a kama a nan Kano, kuma ya yi magana dan da Tambari Halilu Ahmed Getso ya mashi tambaya, ya fito ya yi maganar wannan, ya kira accountant general daga Kano yake. Accountant general shine mai kamar makullin baitul malin Najeriya.
Najeriya gaba ɗaya.
Ana zargin shi, ba ma zargi ba, don ya yadda ya rubda ciki da biliyan 109.